Faɗa tana miƙewa, "Kina nufin har kin ƙoshi?" "I, ba ni jin yunwa." Bai matsa mata ba, key kawai ya ɗauka ya fita ta bi shi. Ita ta riƙa nuna masa hanya har suka kai ƙofar gidan. "A nan kike rayuwa, Janan?" ya faɗa cike da mamaki. Ita ba shi ansa a taƙaice, kallonta kawai yake cike da tausayinta. Yara duk sun rufe motar suna kallo. Tana shirin fita kawai ta hangi Aliyu da Nura a can bakin wani icce, su ma idansu akan motar. Gaban ta yi mummunar faɗuwa, ta kalli Yarima Jalal ta ce, "Na shiga uku. Kaga Aliyu can, dan Allah ka taimaka mu je ka yi masa bayani." Mamakin ta kawai yake yinda ya ga duk ta bi ta ruɗe. "Zo mu je, amma fa ki sani dole ki rage damuwa da tsoro saboda lafiyar ki." Kai kai ta gida suka fita tare. Kafin ma su karasa inda Aliyu yake, tuni su sun taho. "Daga gidan uban wa yake?" yayi tambayar ransa a haɗe. Sai a lokacin Jalal ya ƙara tsinkiya da lamarin, amma da yake muskili ne sai ya ƙi cewa komai. "Gidan uban wa kika kwana?" ya faɗa tare da tsinka mata mari. Da sauri Jalal ya kalle sa, "Akan me zaka dake ta? Ko dan kana takama kana aurenta? Kai baka da imani ne? Ko baka ga ciwo ne a goshinta ba? Dalla malam dakata, da matata nake ba da kai ba." "Oh mata, dan kana takamar matanka ne shine zaka nemi ka zubda mata mutunci? Ku da ma yan ƙauye ba ku iya cin arziki ba." Kallon shi Aliyu ya ce, "Mutuncin ta wanne ne bai zube ba, tunda har za ta iya zuwa da kwana a gidanka? Sannan cin arziki ko ita ce ta yi, dan ita ta ce tana so na ba ni ba." Ya juya ya kalle ta cikin tsawa ya ce, "Har ta kai ki kwana a gidan maza sannan ƙato ya kawo ki?" Girgiza kai take tana kuka. Ya matso dab da ita kamar zai mata magana, ya ƙara wanka mata mari a karo na biyu. Cikin zafin nama Jalal ya ɗaga hannu ya mare shi. Aiko yara sai ihu suke, mutane duk an farfito waje. Ya ɗaga hannu zai rama, Janan ta yi saurin riƙewa ya fusge har sai da ta kusa faɗuwa. Ta kalli Jalal da ke tsaye cak ya ki matsawa, ta ce, "Ka yi haƙuri Jalal, na san ni na jawo maka, don Allah ka tafi, ka tafi, ka bar nan please." Da ƙarfi ta ji an fusge ta, ta juya ta ga Umma ce, bata sake ta ba sai a tsakar gidan. Juyowa ta yi ta kalli Ummi ta ce, "Ɗauko min reza." "Dan Allah ki yi haƙuri Umma, ku bar ni haka dan girman Allah," ta nan ta faɗa tana kuka. "Yau sai na yanka kafar na ga da wacce zaki sake fita yawon karuwancin." A daidai lokacin Ummi ta miƙo wa Umma reza. "Yanka min kafar ta sosai." Kallonta ta yi kawai ta ji ba za ta iya ba. "Umma, ki mata haƙuri." "Me Umma da tausayi fa, gaskiya ba zan iya ba. Wannan yarinyar baki da hali. Miƙo min reza ki kuma kawo min gishiri." Zara ido Ummi ta yi tana mamakin yadda Umma ke shirya mugunta. "Ba magana nake miki ba." A firgice ta ruga ta ɗauko gishirin ta kawo mata. Idan ta nan a rufe tana ta kicikicin na ƙwace kanta, amma yadda Umma ta matse ta yi sa ta kasa. Yadda ta ji an yanki kafarta tun daga babban yatsa har zuwa gwiwarta, wani azababban zafi da ya tsarga mata daga babban yatsan har zuwa kwakwalwarta ne ya sa ta zunduma uban ihu. Cikin zafin nama Umma ta watsa mata gishirin, wanda ya saka Janan ƙara runtuma ihu tamkar zautacciya. Ummi ta yi saurin rintsa ido ganin yadda jini ke zuba a kafar. Nura da wasu mata guda biyu tare da Asabe har rige-rigen shigowa gidan suke don ganin abin da ke faruwa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da kowannen su ke faɗa. Wata harara Umma ta zabga musu tare da faɗin, "Munafukan banza kawai, salatin me kuke yi?" Nura ne ya kalle ta ya ce, "Me ya faru da ita haka Umma? Kai ba ga abin da ta yi ba, da namiji ta dawo gidan nan fa." Samson ya fice ya bar gidan dan ya ga ran Umma ya ɓaci sosai. Asabe da Yabi suka durƙusa gabanta, har lokacin kuka take a fili yadda take jin azabar ciwon na sake shigarta. Ummi ba shiri ta shiga ɗaki, tunda take bata taɓa tausayin Janan kamar yau ba. "Ɗaga ta mu tafi da ita gidanmu, sai dai ko me Haidar zai iya yi." "A'a, mu kai ta kemis," Asabe ta yi magana. "Ina muka ga wani kemis a ƙauyen nan? Mu je kai gidan Malam Ayuba ya bata magani." Haka kuwa suka yi, suka ɗaga ta tana kuka ta kasa aje ko kafar, har a lokacin jini zuba yake a kafarta. Haka suka isa har gidan malamin. Sai da ya shafa mata man alayyadi a kafar sannan ya yi mata addu'o'i, kuma ya bata maganin da za ta riga shafawa a gurin. Suna fitowa daga gidan malamin cikin kuka ta ce, "Don Allah ku kai ni gidanmu." "Ai ba mu san gidanku ba Janan," Asabe ta yi magana. Cikin kuka ta ce, "Zan nuna muku, don Allah ku mu je bakin titi mu sami abin hawa." Tun a ƙofar gate ɗin su Yabi suka riƙa mamakin yadda Janan ta auri Aliyu bayan ta fito daga wannan tafkeken gida. A babban falo babu kowa, don haka ta ce su je ƙaramin falo. Suna shiga suka tarar da Mami da Fauziya ne kaɗai a zaune a falon. Da gudu Fauziya ta karaso ta rungume da suka fara sabon kuka. Mami tashi ta yi ta karaso gaban ta, ta riƙe ta tana kallon kafarta da har ta kumbura ta yi jajir. Gaisawa suka yi da sa Asabe sannan ta ce su zauna. Janan na zaune kusa da Mami tana kuka tana faɗa mata irin azabar da ake gana mata a gidan Aliyu. Dukkan su kuka suke, hatta Asabe sai da ta kuka 'yan aiki suka kawo masa ruwa da lemu. A lokacin Fauziya take kuka tana faɗa mata irin shari'ar da ake gudanarwa. Sannan Abba ya ce kar a faɗa wa kowa har ita. Kuka sosai Janan take, gani take kila laifi ta yi wa Allah yake jarabtar ta don haka, amma wannan tsanar da Abba ya yi mata ta yi yawa.
Kallon Mami ta yi daga ita ma hawaye take, da sauri ta saka hannu tana goge mata. "Mami, ki yi haƙuri, kar ki ƙara tsinka min zuciya don Allah," ta faɗa tana hawaye. "Me ya kawo Janan gidana?" Suka ji muryar Abba. Da sauri Janan ta miƙe tsaye, sai kuma ta zauna saboda zafin kafar ta, ta manta da ciwon. "Ban ce ba na son ganin ki tare da mu ba, na yanke alakar mu da ke, na sallame ki a matsayin yata. Don haka ki bar gidan nan yanzu yanzu. Yallaɓai, baka da lafiya ba, amma har ka jiyo muryar Janan ka fito?" "Saboda ta yi min mummunan tabo, shi yasa ko guri ta zo sai na ji jikina ba daɗi. Abba, ka yi haƙuri don Allah, wallahi idan kana faɗin haka ji nake kamar ana so ka min wuƙa. Abba, ka duba halin da nake ciki, ka tausaya min." Tari tari yake yana faɗin, "Kina son kashe ni ko Janan? Ba na son ganin ki, ki daina zuwa. Wallahi idan na sake ganin kafarki a gidan nan ban yafe miki ba. Na haramta miki zuwa gidana." Sunkuyawa yayi ƙasa yana tari, yana nuna ta da yatsa yana faɗin tabbata. Kuka take tamkar zuciyarta za ta tsinke, haka ta bar gidan ita da sa Asabe da suka mata jagora. Yana zaune akan lafiyayyar kujerar, ya zuba duka hannayensa ya riƙe haɓarsa. Mummy sai faɗa take, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ya zuba ido kawai yana kallon ta, ga tarin damuwa na damunsa, ga faɗan Momi, ya rasa da wanne zai ji. Maganar da ta yi ne ya sa shi saurin cire hannayensa ya kalle ta a ɗan tsorace. "Ko me za ka yi sai ka kira min Janan a waya yau, sai na ƙura ƙaryarka. Ka samu wata ka ba ta waya don a tsara ni ko?" "Mami, wallahi ba ƙarya nake miki ba. Shi yasa an ce ka kira min ita a waya na ji dalilin da yasa ta ce za ta zo ba ta zo ba." "Mami ba ta ƙasar, an fita da ita waje, ba ta da lafiya." Jalal kenan, ni za ka maida yarinya? To shi ma ɗan uwan naka na bashi nan da wata ɗaya ya dawo gida kuma ya samo mata a can idan inda yake karɓar magani. Na gaji daga nan ku a haka. Ko so kuke sai na mutu ban ga jikokina ba? Ajiyar zuciya yi sannan ya ce, "Mommy, please ki yi haƙuri, za ki ga jikokinki har da 'ya'yansu insha Allah." Kamar da gaske. "Da gaske nake Mommy, ki kwantar da hankalinki." "Ok, ina da jira ka kawo min Janan. Amma Mommy, ya kamata a samu wata yar aikin, dan gani nake kamar aiki yayi wa Inna Abu yawa." Ya kawar da magana. "Ai ina taya ta da wasu abubuwan. To me za a kawo bayan duk kun guje ni, kai ka tafi Kaduna, shi ya tafi waje? Asaban ce abokiyar hira kawai. Mun kusa dawowa ba, Allah ya sa." Ranar Momi ta tsokano masa inda yake masa ciwo, dan wuni yayi yana riƙe da agogon Janan yana tunanin ko yanzu a wani hali take oho. A ƙofar gidan ta sake goge hawayen fuskar ta, ta kalli Asabe. "Ba zan shiga ba, kashe ni za su yi." "Babu abin da za su yi miki, mu shiga in kai ki." Girgiza kai ta yi tana faɗin, "Wallahi kashe ni suke son yi." "To ko gidanmu za ta?" Yabi ta yi magana. "Haba Yabi, ta ya za ta je gidanki bayan da mijinta? Haba, kin san ƙauyen nan yanzu sai abin ya zama surutu." Da kyar suka lallaba ta ta shiga gidan. Gidan shiru kamar babu kowa, haka ɗakin ma da suka je ba kowa. Akan katifar suka kwantar da ita, sannan suka zauna suna hira saboda su mantar da ita damuwarta. Sai la'asar likis suka bar gidan, don abinci ma fura Asabe ta siyo suka dama, kuma har a lokacin Aliyu bai shigo gidan ba. Haka in za ta yi alwala kamar za ta yi kuka saboda zafin ciwon in ta saka masa ruwa. Ranar haka ta sake kwana ba tare da ta rintsa ba. Ga kafar san ta hana ta bacci. Aliyu ko bai kwana a gidan ba dan bata gan shi ba. Da asuba a daddafa ta yi sallah, sai a lokacin bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Maganganun da ta ji ne ya saka ta buɗe idanuwanta. Ganin Aliyu ta yi tare da wasu maza guda uku wanda ta yi imani cewa ma'aikata ne. Da sauri ta tashi ta ja mayafinta ta rufe jikinta. Abin har ya kai Aliyu ya shigo mata ɗaki da maza saboda baya kishinta. "Yauwa ta tashi ma," Aliyu ya faɗa yana kallon ta. Kan tana ƙasa dan bata san dalilin zuwan nasu ba. Ji ta yi an ce miƙa mata takardu tare da faɗin, "Gashi ki yi signing." "Signing akan me?" Ta yi maganar cikin sanyin murya tana kallon Aliyu. "A'a, na ga kina kallo na, ko ba za ki yi ba ne?" "Ai ban san ko na menene ba." "Daga kotu muke, za ki yi signing sannan ki rubuta account number da account name ɗinki." Kallon mamaki kawai ta bi su da shi, hannunta na shaking ta karɓi takardar ta rubuta ta yi signing. "Dukiyata ta dawo hannuna," ya faɗa yana dariya yana kallon ta. "Kenan kuɗin account ɗin mu za a bashi? Da na san haka ne wallahi na wancan account ɗin zan rubuta, shine mai 70,000 kacal a ciki," ta yi maganar a zuciyarta. Fita suka yi, ta zauna kawai tana zulumi tana tunanin ko me ya faru a kotu yau, ita dai gaban ta faɗuwa yake. Suna fitowa daga kotu Abba ya zube, da sauri suka rufar masa duka suna kuka, da ƙyar suka saka shi a mota zuwa asibiti. Kai tsaye emergency aka nufa da shi don ya fita hayyacinsa tamkar ya mutu. Cikin ikon Allah likitoci suka samo kanshi. 6 hours later.
Yana kwance akan gadon, idon suna kallon silin. Mami na zaune gefen gadon yayin da Fahad da Fauziya ke tsaye a jikin gadon. Har lokacin suna cikin damuwa, Fauziya ko kuka kawai take. Kallon sa yayi cikin ƙarfin hali ya ce, "Kar ku damu, akwai Allah kuma yana kallon duk abin da ke faruwa. Kuma ya sani ban zalunci kowa ba, amma an zalunce ni. Duka gidana da nashi an haɗa an bashi saboda kawai ba a ga inda aka binne dukiyarsu ba, sai a ce komai ba mu an basu. Sannan an dakatar da ni daga aiki ba tare da haƙƙina ba. Duk irin roƙon aikina, amma a ce wai ban san aikina ba." Tari ne ya sarƙe masa. Fahad ya riƙo shi yana faɗin, "Abba, dan Allah ka cire komai a ranka." Ya kalle shi lokacin tarin ya lafa ya ce, "Fahad, ba zan iya cirewa ba. Kai ma na ja maka matsala a gurin aikinka. Sun ƙwace mana komai, hatta kuɗin da ke akawunt ɗin mu sun karɓa, duk wani takardun mu sun karɓe. Wannan wace irin shari'a ce? Wanne irin bahagon hukunci ne da kayan sawa kaɗai aka barin?" Fahad kuka sosai Abba yake, su ma suna kuka. Turo ƙofar da aka yi ne yasa duka suka kalli wajen. A fusace Fahad ya taso yana faɗin, "Me ka zo ka yi mana a nan?" Murmushi yana faɗin, "Kwantar da hankalinka, ba zama ya kawo ni ba." Zai ƙara magana Abba yayi saurin ɗaga masa hannu alamar yayi shiru. Taku biyu Aliyu yayi ya ƙarasa jikin gadon, sannu ko yayi dariya yar kaɗan, sannan ya juya ya kalli Mami. "Kin gani ko haka Allah yake ikonsa, yau ga ni ne mai arzikin, duk wani abin da kuke takama da shi babu. Kin san me? Zuwa na yi na ba ku sadaka don a samu a sayi magani, kuma yarki zan mayar da ita kaskantacciyar baiwa a gidana." "Ƙarya kake matsiyaci, wallahi har yanzu baka yi arzikin da zaka wulaƙanta min ba," Fauziya ta faɗa a fusace. "Aha, ke har kin samu kanki kenan, yar iska mai bin maza." Hannu ta ɗaga za ta wanke shi da mari, yayi saurin riƙewa. "Kul, kar ki kuskura ki fara." Ya wurgar da hannuwan ta gefe, sannan ya juya ya sake kallon Mami, ya fiddo bandar na 1000 ya wurga mata ya ce, "Ayi kuɗin magani." Wani damƙa da Fahad ya kai masa ne ya ja ƙaurewar faɗa tsakaninsu. Da sauri Mami ta fara ƙoƙarin raba su. Aliyu ya kai mata duka a fuska ta faɗi. Da gudu Fauziya ta fita neman taimako. Abba ya tashi shi ma jiri ya ɗebe shi ya faɗi. Da ƙyar wasu likitoci suka shigo suka raba faɗan. Aka kama Mami aka bata gado ita ma. Abba ko aka saka masa oxygen saboda numfashinsa baya fita da kyau. Aliyu na shigowa gida ya rufe Janan da duka. Ta fito ƙofar gida da gudu ya biyo ta yana duka, mutane na riƙe shi na faɗin a sake shi ya illata ta. Mutanen gurin kuwa suka ce a ƙyale shi, ai matarsa ce. Ita kuwa da gudu ta faɗa gidan Asabe, ina neman shigowa ta yi saurin mai da ƙofar ta rufe tare da zubewa ƙasa. Sai a lokacin ta ji zugi a kafarta don har ta manta da ciwon saboda wawan dukan da ya yi mata. Ganin jini a kafarta ne yasa ta kwala ihu, a take ta some a gurin. Haka Asabe ta zo ta ganta. Tana farfadowa ta ganta a kwance kan gadon Asabe. Asabe na mata fifita, Zuhura na gefenta ta yi tagumi. "Inna Asabe, kin ga ta buɗe idonta." Kallon ta yi tana hamdala. Da sauri ta tashi ta kawo mata ruwa. Bata ma karɓa ba, illa kuka da take ta yi don ta gama tsinkewa da lamarin. Ganin kukan yayi yawa ne yasa Zuhura ta fara magana rai a ɓace. "Wai ke Janan, hawayenki baya ƙarewa ne? Akan me zaki zauna Haidar yana neman kashe ki?" Ba ta iya cewa komai ba sai kukanta da ya ƙaru. Asabe ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ni wallahi na rasa rashin tausayi irin na mahaifiyarsa. Ita take zuga shi. Wallahi na auri Aliyu ita bata isa ta saka ya doke ni na kasa ramawa akan ta ba. Duk uwar mijin da ta kasa riƙe mutuncinta sai ka hau ka take. Ke Janan, wallahi dole ki duka su a kotu a raba auren ku ki huta." Sai a lokacin ta fara magana tana faɗin, "Idan na kai Aliyu kotu ya sake ni, ina zan koma? Babana ya kore ni. In aka raba mana aure da Aliyu ba ni da inda zani." "Ba ki da dangi?" "Muna da su, amma kin san dangi ne yanzu ba wani zumunci ake ba. Babu wanda zai saurare ni, ba mu haɗuwa sai in har wata sabga ta haɗa da kamar wuya yanzu in tunkare su da matsala ta su karɓa." "To gaskiya ki je a yi miki tsakani da su a kotu. Ina dalili? Dubi yadda kika koma ba. Wanda ya daɗe bai ganki ba zai taɓa shaida ki ba." Ganin yadda yake neman sarƙewa ya sa Mami ta tashi da sauri za ta fita kiran likita. Hijabin ta ya riƙe ya ce, "Kar ki kira kowa." "Me yasa?" ta tambaya tana kuka. "Saboda mutuwa zan yi," faɗa yana murmushi, sannan ya saka hannu a aljihun wandonsa ya ɗauko takarda ya miƙa mata. "Ki ba a Janan wannan, ki faɗa wa Fahad da Fauziya na yafe mu, su ma su yafe mu. Sannan dan Allah kar ki raba kan ƴaƴana, duk rintsi duk wahala ki zauna da su ki ƙara musu darasi akan zaman duniya." "Yallaɓai, dan Allah ka daina faɗar haka, ita mutuwa ko wanda yake lafiya ƙalau tana ɗauka. Baka san irin azabar da nake ji ba, ni kaɗai na san yadda nake ji." Ranar dai haka Abba ya riƙa shan azaba, bai ma san wake kansa ba. Ƙarfe 11 na dare Allah ya yi masa rasuwa. Wayyo Allah, tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Kafin safiya dubban mutane sun ji labarin mutuwar Alhaji Hashim, wasu suna Allah wadare da hukuncin da aka masa a kotu wanda ya yi sanadiyar mutuwarsa, wasu kuma su ce alhakin Aliyu ne. A gidan makocinsa aka yi masa sutura wanda yake site ɗinsa. Alhaji Ibrahim yana aiki a wani babban kamfanin sai da motoci, mutum ne mai karamci. Site ɗaya ya ware wasu mami suka zauna zaman makoki tunda gidansa an ƙwace musu.
Kwana 2 da rasuwar Abba Mami ta ce su tafi su bar garin, ba ta son zama duk da ana ta zuwa ta'aziyya. Ta dai faɗa wa matan gidan ta wakilta su su karɓi ta'aziyyar Abba. Babu yadda Alhaji Ibrahim bai yi ba akan su zauna, amma ta ce a'a, duk da bai ba dai ba ta jin daɗi kuma ba ma ta san ina za su nufa ba. Haka suka haɗa duk kayansu na amfani suka tari taxi da sassafe suka tafi, suna mai yi wa iyalan Alhaji Ibrahim godiya akan karamcin da suka musu. Sannan ta ba wa Hajiya Kaltuma uwar gidan takardar da Abba ya ba da, ta ce idan Janan ta zo a bata, kuma a bata haƙuri akan abin da ya faru. Duk wannan abin da ake daga Janan har Aliyu babu wanda ya san wainar da ake toyawa. Dan a kwanaki biyun babu inda ya fita. Janan kuwa dama daga ɗaki sai ban ɗaki saboda ƙafar ta ba lafiya ba kuma ta jin daɗi a kwanaki biyun nan. Ranar da Aliyu ya fita ganin gidan yana so ya tsara yadda za su zauna a ranar ya ga mutane a ƙofar gidan maƙocin Abba. Ko da ya tambaya sai aka ce masa Alhaji Hashim ne ya rasu yau kwana 3 kenan, kuma iyalansa sun bar garin. Bai samu damar shiga gidan ba saboda yadda ya ga mutane na masa gani gani. Babu shiri ya dawo ƙauyen, gaba ɗaya jikinsa ya mutu, duk da yana ganin haƙƙinsu ya kashe Abba ya bi Hafsa da Baba. A tsakar gida ya tarar da Umma tana ta fito da kaya tana sakawa a baki. Me aka yi? Ka kawo mai motar da za mu tafi? Umma, a bari sai gobe, kin ga yanzu yamma ta kusa. To a wani dalili? Ka san tafiyar ba yau ba ka sa muke ta haɗa kaya tun safe. To wallahi baka isa ba. Umma, na ga ba ma su kwashe komai ba, kayan ɗaki da sauransu. Tunda kaga sun bari ai namu ne, an hutar da kai siyan wasu. Ganin ranta ya ɓaci sosai sa ya ce to ku shirya, bayan sallar magariba za mu tafi. Allah ya kai mu, ta faɗa tana ci gaba da haɗa kayan. Shi kuma ya wuce kewayensa. A zaune ya tarar da ita ta yi uban tagumi da duka hannuwanta biyu. Tunda ya aure ta bata taɓa bashi tausayi kamar yau ba. Yana so ya faɗa mata rasuwar Abba amma ya kasa saboda da ciwo a ce mahaifinta an kai shi har kuma kwana 3 bata gan shi ba, bata ji labarin rasuwarsa ba. Da sam abin da ya faru da ni, ya faɗa a zuciyarsa. Ya shirya, za mu bar garin nan mu koma Kaduna yau. Gabanta ya yi mummunan faɗuwa, idon ta ya ciko da hawaye ta ce kana nufin gidanmu? Ina su Abba suka koma? Ba ta ne ki yi min tambaya ba, umarni ne na baki, ya faɗa a rake dan ji yake kamar ya yi mata duka. Sauri yayi ya fita ya bar mata ɗakin. Ana yin sallah ko ya shigo ya ce su fito, haka ta janyo turoli ɗinta tana ɗan gasa ƙafarta. Faɗuwar gabanta ya tsananta, a ƙofar gida ta haɗu da Asabe. Saura ki yada zumunci amarya. Insha Allah zan riƙa ziyartar ki, ba zan taɓa mantawa da ke a rayuwata ba. Ki yawaita addu'a duk inda kike, kuma a duk inda kika tsinci kanki kar ki manta da addu'a. Insha Allah. Wasu magunguna ta miƙo mata ƙulli biyu ta ce wannan mai miƙon kina shafawa a ciwo, shi kuma na garin maganin na duk wani ciwo ne. Ki kula da kanki, Allah ya kiyaye hanya ya kuma tsare ki. Amin, na gode sosai, ta faɗa ta ɗaura maganin a zaninta. Kar ki damu, Asabe ta faɗa cikin damuwa. Duk abin da suke yi Aliyu yana tsaye jikin motar yana kallon ta. Su Umma da Ummi na fitowa ta yi saurin zuwa ta shiga motar suka tafi. A motar ma babu abin da Umma ke yi sai habaici da zagin ta nan. Tamkar wata sa'ar ta, ita kuwa ta yi shiru ta ma rasa me yake mata daɗi. Tun daga nesa ta hango kanofi ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa duk da ba a ƙofar gidansu ba ne. A zuciyarta ta ce to ko maman su Bilkisu ta rasu ne, dama ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba. Suna tsayawa a ƙofar gate ɗin gidan ta kasa fitowa, wai gidansu ne ya zama mallakin Aliyu. Gani take tamkar a mafarki. To ki fito mana yar daɗi mota, Ummi ta yi maganar tana yatsa na fuska. Jikinta a sanyaye ta fito tana ƙara kallon rumfunan da aka kafa a ƙofar gidan Alhaji Ibrahim. Hasken light ɗin da ya cika layin ne ya sa bai ta ya hango ta. Da sauri ya taso ya taho, lokacin ana sauke kayansa a mota. Yana zuwa gabanta ya fashe da kuka. Ita duk a tunaninta ko korar Abba daga gidan ne ya saka shi kuka. Dan haka ta ce bai ta please ka bar kukan nan. Cikin kuka ya ce wallahi ban san Abba ya rasu ba sai yau ɗin nan, ba mu yi adalci ba amma kuma ba laifinmu ba ne. Ofis aka ce dole sai mun koma. Tunda ya fara maganar Janan ta saki baki tana kallon shi, ba ta ma fahimtar me yake faɗa sosai. Aliyu sadda kai ƙasa kawai yayi yayin da Umma da Ummi ke mamaki. Wa wannan Abban, ta faɗa bakinta na karkarwa. Jin haka ne ya saka shi yin shiru don tun da ya ji haka ya san bata san mutuwar ba. Wuyar rigar ta shaƙa ta ce Abba na wallahi ƙarya kake, yana raye bai mutu ba. Dariya ta yi irin ta zautattun nan sannan ta sake shi ta ɓata rai, sai kuma ta ruga da gudu ta faɗa gidan Alhaji Ibrahim.
Ta manta ma da ciwon ƙafarta. So mai saurare, bari mu.